Sunana Zanna Umar Ali Muhammad, CEO na Zanna Technical Service Limited.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar kamfanin.
Takaitaccen tarihi na, ni ɗan Borno, Maiduguri, Lamisula, Jabbamari Ward. Ina kasuwan waya akalla yau na kai shekara 20, tun lokacin fitowan waya muna hada-hadan waya, duk wani abun da ya shafi waya, har zuwa yau. Allah ya kawo mu Abuja sakamakon wasu matsaloli da muka fuskanta a baya a garin Maiduguri. Allah ya kawo mu Abuja kuma alhamdulillahi, sai nan ya zamto shine wurin cin abincinmu.
Za mu so mu ji bambancen-bambancen abubuwan da kamfanin yake yi.
Eh, gaskiya kamfanin nan mu da muna sai da wayoyi, muna abubuwa da yawa. Mun kowane irin abubuwa muna yi, amma yanzu gaskiya mun fi mai da hankali akan gyaran screen. Duk abin da ya haɗa screen, ko na iPad ne, ko na normal phone irin Android ne, ko na Samsung, ko na iPhone, gaskiya muna yin su sosai, sakamakon babu ma'aikatansu da yawa a Najeriya. Wanda hakan ya sa muka je muka kawo abubuwa na sarrafa screen, ko da ya fashe misali, yanda za mu yi mu gyara shi ba tare da ka canza wata ba, insha Allah. Da yawa daga cikinsu muna tare da su, wasu kuma mun buɗe musu branches a wurare da dama saboda su je su ci gaba da ayyukansu su ma kamar yadda muke yi nan. Kamar misali, wanda yake Abaji, nesa da cikin garin Abuja yake, ba sai ya dawo ba, muna da branches namu a can. Wanda yake Gwagwalada ba sai ya zo ba. Hatta anguwanni waɗanda yake nesa da mu inda muke yanzu, Banex Plaza, Wuse 2, ba sai sun zo nan ba. Mun kawo musu sauƙi ta yadda za su yi su yi magana da wakilanmu su musu aiki kamar yadda mu muke yi a nan.
Tun kafuwar wannan kamfani, wane irin ci gaba da nasarori kuka samu?
Gaskiya alhamdulillah, mun samu ci gaba da yawa wanda 'yan China sun sani, sun san irin rawan da muke taka wa a nan Najeriya, wanda sun ba mu lamban yabo na irin mashina da muke siya na sarrafa screen kawai. Gaskiya alhamdulillah, mun samu ci gaba sosai. Sai dai gwamnatin kasa na Najeriya su ne dai ba su san mahimmancin irin abubuwan da muke yi a nan ba gaskiya. Amma dai to, koma baya shine kawai gwamnati ya kamata a ce matasanmu sun shiga cikin wannan harkan. In kin duba kin gani, yanzu kamfani ɗaya ne a duk Najeriya wanda ya tsaya da kafafuwansa, wanda yake yin aiki tukuru akan harka ta screen ne kawai na waya. Kuma mostly irin abubuwan da ake asara yanzu a kai harka ce wadda ya shafi screen ɗin misali, wanda yanzu in ka duba irin wayoyi na zamani wanda yake zuwa kamar irin su iPhone 14 Pro Max, 15 Pro Max, 16 Pro Max, irin Samsung irin manya-manya irin Fold 4, Fold 6, Fold 5, Fold 3, irin waɗannan za ki ga screen nasu ya ma fi kuɗin wayan. Screen ne na naira 750,000, screen ne naira 650,000. Da ya yi crack, mutum sai dai ya nemi kuɗin yadda zai yi ya canza wani, kuma ba lalle ne ya samu irin wannan wanda ya fashen ba, saboda 'yan kasuwanmu da yawa ba za su iya kawo original screen don su samu su canza wa mutane Tsakani da Allah ba, sai dai su kawo irin jabu-jabun screen waɗanda ko da an canza, Apple ba zai nuna genuine part ba, sai dai ya nuna kawai ko da Samsung ne aka canza, sai dai waya ta dinga zafi ko wani abu. To sakamakon haka muka ce to mu bari mu kawo sauyi wanda babu shi a kasanmu, wanda mostly ƙasashen waje suna da shi. In glass nasu na kan screen ya fashe, ba sai za su je su canza ba. Duk da dai su sun fi mu ci gaba, su za su je a canza musu iya glass ɗin ne. To da gaskiya ba mu da shi. So amma muna rokan gwamnati yanzu ya shiga cikin al'amarin nan ko don matasanmu su samu abin yi, saboda sana'a ce mai kyau da mu muka mun samu moriyanta sosai. Mun yi abubuwa da dama wanda ko director na ma'aikata ba lalle ne ba gaskiya.
To, za mu so ka ƙara tallata kayan ku ga masu kallo da sauran.
To alhamdulillah, muna nan, ga sunan, muna da kaya. Duk wani mashinan da kika gani a nan, duka aikinsa screen ne, duka screen ne yake aiki. Kuma muna da abubuwa, ƙananan abubuwa na cikin Samsung da kuma iPhone, saboda mostly mutanenmu shi suka fi amfani da shi, kuma shi ya fi tsada fiye da duk wani irin su Tecno da su Infinix haka.
Ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da ku, shin wani hanyoyi zai bi don samun ku?
Eh, gaskiya zai muna da hanyoyi da yawa a platform. In ka shiga Facebook, WhatsApp, Twitter ko ma ina ne ka shiga, in ka shiga Zannat Technical Service Limited, insha Allah za ka same mu. Kuma muna da lambobinmu da za a iya samun mu a koda yaushe insha Allah.
To, za mu so ka faɗi lambobin.
Eh, lambobinmu 080 6717 7574. Akwai kuma 081 26 66 66 23.
Mun yi maganar accessories na waya ake ko kuma gyaran waya an zo nan kukanka ya ƙare?
Insha Allah, accessories muna da duk wani accessories ɗin da mutum yake nema na cikin part, wanda ko da Apple ne, wanda in aka sa masa so da yawa yana nuna is not genuine part. Amma mu kayanmu gaskiya muna sayan kayanmu ne a Apple Store. Insha Allah duk wani kayanmu, product namu da aka sa, za a ga Apple, genuine Apple part insha Allah, ko ta Samsung ne ko ta wani iri, insha Allah za a samu.